Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta bayyana sabon shugabanta na ƙasa. Al'ummar Najeriya sun yi tsokaci a kan tsarin karɓa-karɓa a mulkin ƙasar nan. Hukumar kula da ingancin abinci da magani NAFDAC ta buƙaci al'umma su riƙa ja hankalinta kan duk wani motsi da ba su yarda da shi ba. A ƙasashen ƙetare, wata gagarumar annobar cutar kwalara ta ɓarke a ƙasar Sudan. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Kwamitin zartarwa na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ya amince da naɗin Farfesa Nentawe Yilwatda daga jihar Plateau a matsayin sabon shugaban jam'iyyar na ƙasa. An cimma matsayin ne yayin taron kwamitin zartarwa na ƙasa da ya gudana a Abuja. Taron, wanda ya gudana a fadar shugaban ƙasa, ya samu halartar Shugaba Tinubu da kuma gwamnonin jam'iyyar. A halin yanzu kuma, wani jigo a jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya wanda ya taɓa neman takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar a baya, Alhaji Adamu Garba, ya ce jam'iyyar ta APC na fuskantar babbar barazana a zaɓe mai zuwa. Alhaji Adamu Garba ya ce hakan na faruwa ne saboda makusantan shugaban ƙasar ba sa faɗa masa gaskiya kan ainihin abin da ke faruwa, musamman a arewacin ƙasar nan. Alhaji Adamu yana gargaɗin cewa hakan zai iya jefa gwamnati cikin haɗari. Ya ƙara da cewa haɗakar 'yan hamayya ta ADC na iya zamar wa APC ƙadangaren bakin tulu a zaɓe mai zuwa, musamman bayan rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya ce idan aka lura tsarin da aka bi wajen ƙirƙiro APC tun ainihi, jam'iyyar ta samu mafi rinjayen ƙuri'unta daga arewa ne har ta kafa gwamnati a 2015. Alhaji Adamu Garba ya ce arewaci lokacin ta samar da ƙuri'u miliyan 12 da 'yan kai, yayin da ta kudu ta bayar da ƙuri'un da ba su fi miliyan 3 da ɗori ba. Jigon na APC ya ce kuma marigayi shugaba Muhammadu Buhari ne ya samar da ƙuri'un. Tsarin karɓa-karɓa ya kasance ɗaya daga cikin tsare-tsaren da jam'iyyun siyasa da 'yan Najeriya ke amfani da shi domin tabbatar da daidaito a mulki tsakanin yankuna da addinai. Abokiyar aiki Hauwa Abubakar Sadiq na da ci gaban wannan rahoto.
Wannan tsarin na nufin a riƙa baiwa kowane yanki damar mulki ta hanyar juyawa tsakanin arewa da kudu ko tsakanin musulmi da Kirista, duk da wannan tsarin baya cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. Masu fashin bakin siyasa suna ganin tsarin karɓa-karɓa yana da alfanu da kuma matsaloli, duk da cewa yana ƙoƙarin samar da adalci tsakanin yankuna, wasu na ganin yana hana kawo gabar siyasa ta gaskiya. Ko yaya jama'a suke ganin wannan tsarin karɓa-karɓa?
Muna jan hankalin matasa da mu canza salo na siyasa, mu zaɓi shugabanni adalai waɗanda muka san za su yi mana adalci a shugabancin da muka ɗora su.
Eh to, gaskiya dai gwanda a zaɓi cancanta. Ina ganin zai fi zama daidai, saboda ita cancanta ita ce abin da ya kamata ɗin a ce ana samu a koyaushe.
Sai dai wasu na ganin wannan tsarin karɓa-karɓa yana hana 'yan Najeriya zaɓen wanda suka fi so bisa cancanta. Hakan ne ma ya sa muka tuntuɓi manazarcin siyasa Ibrahim Sadauki Kabara.
Kamar yadda aka ce wai tsarin karɓa-karɓa a shugabancin Najeriya baya cikin tsarin mulki, amma gashi a ƙasar an mai da shi wata al'ada mai zaman kanta. Najeriya yadda take a matsayinta na ƙasa mai ƙabilu iri-iri sama da guda 300, mai yare iri-iri sama da guda 100 da wani abu, a ce yau za a ƙyale ƙabila ɗaya ko sashe ɗaya na Najeriya daga cikin sassa na siyasa guda shida da muke da su, wato wanda ake kira six geopolitical zones, ba yadda za a yi a zauna lafiya a ce an ƙyale wani sashi shine zai dinga fitar da shugaban ƙasa jiddin wani hairan. Ba tsarin mulki ne tabbatar ba, al'ada ce ta jam'iyyun siyasa suka wanzarwa da kansu domin a samu zaman lafiya a tsakanin shugabanni da ƙabilu da kuma addinai da muke da su a ƙasar nan, don kowanne ya ga cewa ana dama wato ainihin furar da shi, domin an zo shanta ya zama shi ma ya sami ludayi da zai ɗiba ya sha wannan fura ya wakilci al'ummarsa.
Mai sharhi da fashin baki kenan Ibrahim Sadauki Kabara. Hauwa Abubakar Sadiq a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Yayin da muke ci gaba da duba kan sahihancin ikirarin gwamnan Kano na cewa ya aiwatar da kashi 85 cikin 100 na alƙawuran da ya ɗauka gabanin lashe zaɓen 2023, yau mun karkata akalanmu zuwa ɓangaren matasa, shugabannin gobe, wanda wani muhimmin ginshiƙi ne na ci gaban al'umma. Abokin aiki Nura Hassan Bature na ɗauke da ci gaban rahoton.
Yayin da muke ci gaba da bibiyar ikirarin na gwamna na kashi 80 cikin 100 na alƙawuran da ya ɗauka wa al'ummar jihar Kano kafin zaɓen 2023, inda a yau muka kalli ɓangaren matasa, da a yau muka fara ji ta bakin wasu matasa daga sassa daban-daban na Kano.
Abun da mai girma gwamna ya faɗa, wannan abu haƙƙon babu ko tantama a cikinsa, wannan abu haka yake. Mai girma gwamna ya sauke nauyin, ya sauke alƙawurkan da ya ɗauka na kaso 100 a cikin 80. Duba da yanayin aikace-aikace da ake a jihar Kano, wanda ga su nan ba ma sai an faɗa ba, lillahi wa rasuli, duk wanda yake a jihar Kano, walau wanda ma yake ba a jihar Kano ba, ya ga ayyukan mai girma gwamna na zahiri, wanda ga su nan ana tallata su a ko'ina, bisa da tituna da street light da harkar ilimi da komai. Mai girma gwamna tun lokacin kamfen ya alkawari zai inganta lafiya, asibitoci, ilimi, kuma cikin a wannan mulki a shekara 2 mai girma gwamna ya yi ƙoƙari akan alkawarin da ya ɗauka, gashi nan ya sauke nauyi.
To, alhamdulillah, gaskiya bakin gwargwado mun san abin da mai girma gwamna ya ce kashi 100 cikin kashi 85 da aiki da suka yi, mun gani gaskiya, alhamdulillah, saboda mun ga an yi ayyuka bakin gwargwado gurare da dama, kuma mun ga ana ƙoƙarin yi.
A ɓangaren aikin yi, misali, ka samu kai aikin yi irin da?
A'a, ban samu aikin yi ba. Yanzu haka ina da BSc degree, ina zanne da Allah ma ya taimake ni ina kasuwa. Na haka muke nema mai girma gwamna ya taimaka ya binciki wannan matasa masu harka wanda suka yi karatu, ko da ba a ba su aiki ba, a nemi jari kwakwara a ba su domin su dogara da kansu.
In a wajen ayyuka ne, wajen alƙawarkan da ya yi a wajen fannin nan, ya yi matuƙar ƙoƙari, ya yi matuƙar ƙoƙari. Don duba da yanayin in ka kalla yadda ake ta gyare-gyaren tituna da sababbi da sauransu. Don a yanayin yadda ake ciki a yanzu a cikin jihar Kano, ba na ji za ka yi tafiya da ta kai kilomita 1 a cikin jihar Kano ba ga ana aiki ba.
Bayan ji ta bakin wasu daga cikin matasa, na samu zantawa da Sani Musa Danja, mai bawa gwamna shawara kan harkokin matasa da wasanni, wanda ya nuna gamsuwa da yadda gwamnan ke tafiyar da al'amuran matasa.
Ka san shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma gwamna, duk wani abu da yake ba wani abu da yake a ɓoye. Kuma lokacin da muke ta kamfen, yana kamfen, yana tafiya da alƙawarkan duka da ya ɗauka ne. Wanda duk wani ɗan jihar Kano mai kishin jihar Kano ya san alƙawarkan da mai girma gwamna ya ɗauka. Kuma to manya ba sa magana a ce sun abin, amma ni ina ganin kusan kashi 95 ma ina jin an gama, bai fi 5 ba ne ya rage. Ƙwarai kam. Na farko, mai girma gwamna mutum ne wanda ko yanzu kai ke masa maganar campaign 2027 zai ce maka a'a, alƙawarkan da muka ɗauka wa mutane shine a gabanmu. Shine kuma yake so ya ji. Ko report za ka rubuta ka tura masa ko wani abu, kawai yana so ya ji ka ɗauko wani abu wanda yana cikin blueprint ɗinsa, yana cikin abubuwan da ya ɗauko za a yi. To nan da nan za ka ga an yi wannan abun nan ɗin. Idan ka duba duk wani ɓangare da ka sani na Kano, kama daga ɓangaren abinci, agriculture, ɗauko ɓangaren health, wato lafiya, mu koma ɓangaren youth empowerment, taimakawa matasa, ba su jari, koya musu sana'u. Mu koma zuwa ɓangaren humanitarian kuma, wannan ɓangare na musamman na taimakawa jama'a. Wannan duk wani ɗan Kano ya san cewa babu wani ɓangare da za ka je ka ce a nan dai ana yi amma can nan ba a yi, ko nan ana yi nan ba a yi.
Sai dai kuma wani masani mai bin diddigin ci gaban matasa, Mubarak Baba Ahmad, ya faɗi akasin haka.
Za ka iya cewa lallai an cima wannan 80% to 85% ɗin da ake magana ba. Da an ma zama specific ne, an ce mana maybe kawai a ɓangaren maybe a ɓangaren matasa, yadda an empowerment ɗinsu ko wani abun, to a nan za ka iya kalla abun ka ce haka ne ko ba haka ba ne. Kuma in kai magana, in ka duba harkar empowerment ma da insurance, za ka ga cewa ba za dai mu shi ma mu ba da cewa gwamnati ba ta yi, kuma ba za mu ce a'a ta yi wannan kasan yadda ya kamata ba.
Har yanzu still in ka duba za ka ga mutanen matasan mu suna zaune ba abubuwan yi.
A taƙaice, an samu ci gaba a ɓangaren matasa, musamman a fannin horar da su da kuma wasanni, amma har yanzu akwai gibi da ke buƙatar cikewa, musamman wajen samar musu da hanyoyin samun aikin yi. Za mu ci gaba da bibiyar ɓangarori na mulki domin tantance sahihancin wannan ikirari na gwamnan Kano. Nura Hassan Bature a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC reshen Kano ta kama ɗaliban Jami'ar Bayero ta Kano guda 25 da ake zargi da aikata damfara ta intanet. An kama su ne a ranar Litinin 21 ga watan Yulin 2025 a wani sumame da jami'an hukumar suka kai kusa da jami'ar ta BUK. Hukumar ta bayyana cewa duk waɗanda aka kama ɗalibai ne a jami'ar, kuma an kama su ne bayan samun sahihan bayanai da ke nuna cewa suna da hannu da aikata damfara ta intanet. EFCC ta bi diddigin waɗanda ake zargin na tsawon makonni kafin kama su, inda aka gano suna aikata damfara ta intanet, satar bayanan mutane da kuma karɓar kuɗi ta hanyar zamba. Kayan da aka gano a wajen samaman sun haɗa da wayoyin salula da dama, kwamfutoci, na'urorin haɗa intanet da mota ƙirar Honda Accord. EFCC ta ce za ta gurfanar da su a kotu da zarar ta kammala bincike. Hukumar kula da ingancin abinci da magani ta Najeriya ta buƙaci al'ummar ƙasar su kasance masu sanar da hukumar bayanan sirri kan duk wani motsi da ba su yarda da shi ba. Coordinator hukumar na jihar Kano, Kasim Idris Ibrahim, ne ya bayyana haka yayin da yake zantawa da gidan talabijin na Muhasa bayan kaman wasu sinadaran haɗa bama-bamai da hukumar ta yi a unguwar Kwakwaci da ke ƙaramar hukumar Fagge a jihar. Ali Musa Aliyu na da ci gaban rahoton.
A wani mataki na tabbatar da tsaro da kare rayukan al'umma ta hanyar daƙile yawaitar ababen fashewa a faɗin ƙasar, Hukumar Kula da Ingancin Abinci da Magani ta ƙasa ta nuna takaicinta bisa yadda mutane ke ƙin bayar da rahotannin sirri ga hukumomin tsaro kan duk wani motsi da ba su yarda da shi ba. Da yake bayyana wannan matsalar a matsayin koma baya wajen daƙile miyagun ayyuka a cikin unguwanni, biyo bayan wani kamen kusan lita 88,000 na sinadarin haɗa bama-bamai da hukumar ta yi, Coordinator hukumar na jihar Kano, Kasim Idris Ibrahim, ya ce ya yi mamaki kan yadda al'umma ba sa son bayar da bayanai irin wannan ga hukumomin tsaro.
Don Allah mu kasance muna da lura. Mu kasance mu sa ido ababen nan ke faruwa a kewaye da mu. Mutane na zama gurin. A ce irin abin da na faruwa ba wanda ya zo ya faɗa ma ba wanda ya kawo ya kai kara gun hukuma. Gashi muna ganin wannan ana shigar da drum drum, ba san wanne ne menene a ciki ba. A kuma irin wannan halin da muke ciki na rashin tsaro da kuma shaye-shaye. Ai da kamata in aka ga mutum ya zo yana son a bincika menene yake yi a gurin. Idan ba ku iya bincika, sai a zo a sanar da mu ko cikin sirri. Mu za mu iya tafiya cikin sirri mu binciko menene ake faruwa a nan gurin.
Ko da dai mun tuntuɓi dagacin unguwar Kwakwaci domin jin ƙoƙarin da suke yi domin magance wannan matsalar, sai dai ya ce ba zai iya cewa komai ba har sai ya tabbatar da inda lamarin ya faru. Sai dai wani mutum da ya nemi a sakaye sunansa ya tabbatar mana da cewa akwai wurare da dama a yankin da ke gudanar da harkoki irin waɗannan ba bisa ƙa'ida ba.
Kamfaninnikan da suke a nan gurin suna aiwatar da ingantattun abubuwa. Amma wayannan su kuma da suke yin abubuwansu a gida, a cikin gidaje, a ɗakunan kwanayen ko a banɗaki, to suna yi ne kamar abin da tsoro-tsoro. In Allah ya kawo asirinsu ya tonu, to sai a kama su tare da laifin abubuwan da suke aikatawa. A kuma yanda muka ji, to mu a gaskiya mun ɗan ji kunya. Kunyar shi ne a inda muke zaune a ce an samu wani abu wanda zai cutar da jama'a. To har ga Allah, a matsayinmu na 'yan gari, mu kuma mazauna wannan unguwa masu neman abinci a nan, to a gaskiya abin mukan ji ɗanɗar a cikin zukatanmu.
Jihar Kano dai ta fara fuskantar matsaloli na abubuwa masu fashewa, inda ko a baya-bayan nan sai da aka samu rahoton mutuwar mutane sakamakon wasu abubuwan fashewa da aka shigo da su daga jihohin arewa maso gabashin ƙasar, lamarin da ya haifar da asarar rayuka tare da dukiyoyi. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Dakarun sojin Operation Haɗin Kai sun daƙile hare-haren Boko Haram a garuruwan Monguno da Bitta da ke jihar Borno tare da kashe babban kwamandan ƙungiyar mai suna Ibn Khalid da wasu 'yan ta'adda da dama, yayin da wasu suka tsira da raunuka. Mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Kaftin Ruben Kovangiya, ya ce sojojin sun yi jarumta wajen hana 'yan ta'addan shiga Monguno. Daraktan hulɗa da jama'an ya kuma ce sojojin sun ƙwato makamai da dama daga hannun 'yan ta'adda, ciki har da harsasai da ma'ajin bindiga AK-47 da bam na roka RPG da wasu kayayyaki. Haka kuma sun samu na'urar ɗaukar bidiyo da 'yan ta'addan ke amfani da ita. A wasu hare-hare daban da suka hada da a wannan lokaci, sojojin sun kashe ƙarin mayaƙan Boko Haram 17 a dazukan Sambisa, Madagali da Kaga. Haka kuma sun ƙwato babura da wasu kayan amfani daga hannunsu. Shugabannin dakarun sun yaba da jarumtar sojojin kuma sun buƙace su da su gaba da yaƙar 'yan ta'adda. To kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta intanet a www.muhasatvr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @muhasatvr. To madalla. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar Sudan ta ce ana fuskantar wata gagarumar annobar cutar kwalara a ƙasar, inda aka samu mutuwar mutane 2,302 a yankuna 116 da ke jihohin ƙasar 17 tun lokacin da cutar ta ɓarke a watan Yulin nan. Ma'aikatar lafiyar ta ce daga ranar 12 zuwa 18 ga watan nan na Yuli, jimillar mutane 1,307 ne suka kamu da cutar, inda 18 daga cikinsu suka mutu a yankuna 35 da ke jihohi 12 na ƙasar. Yankin Tawila da ke jihar Darfur ta Arewa ne yake da mafi yawan mutanen da suka kamu 519 a makon nan, sai kuma jihar Darfur ta Kudu da ke da mafi yawan mutane da suka mutu a sanadin cutar. A kwanan nan ne ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai tsara ayyukan jin ƙai ya yi gargaɗin cewa rikicin na Sudan na ƙara ɓaci da ɓarkewar cutar kwalara da ambaliyar ruwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙara da cewa Sudan na fama da ɓarkewar cututtuka daban-daban, musamman waɗanda aka fi kamuwa da su a lokacin damuna kamar malaria da kwalara da zazzaɓin cizon sauro. Yaƙin da zazzaɓi. Yaƙin da ya ɓarke tsakanin sojojin SAF da na Sudan na RSF a 2023 ya kasance ibtila'in da ya yi sanadiyar mutuwar mutane da kuma a ɗaiɗaita miliyoyin, abin da ya ƙara da haifar da tsauran matsalolin jin ƙai. Yanzu haka dai fiye da kashi 70 cikin 100 na cibiyoyin kula da lafiya a ƙasar ta Sudan ba sa iya gudanar da ayyukansu, yayin da kuma aka tilasta rufe manyan asibitoci 250. Wani masani mai fashin baƙi kan harkokin ƙasashen waje da ke nan Kano, Bash M Bash, ya ce ƙasashen Larabawan da suka zauna taron gaggawa akan cin zalin da Isra'ila take wa Falasɗinawa a Gaza sun makara. Mai fashin baƙin ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da yi da abokin aikinmu Nura Hassan Bature da Abusiya Musa Adam kan batun, yayin da kisan gillar ke ƙara tsananta a Gaza a kwanakin nan. Bash M Bash ya ce ƙasashen babu abin da za su iya yi tun da an shafe shekaru ana cin zalin mutane a Gaza ba su ɗau wani mataki na a zo a gani ba.
Matuƙar Amerika bata canja manufofinta a Gabas ta Tsakiya ta yadda manufofin suka ba Isra'ila gata take hare-hare saki babu kaidi akan mutanen da ba su ji ba su gani ba, to da wahala a kawo ƙarshen wannan farmakin. Akwai wanda ya fi Balarabe sanin darajar gahawa? Ai zaman shan shayin gahawa ne. Saboda abin da ya kamata su ɗauka, mataki ya kamata su ɗauka su yi bara'a ta fuskar diflomasiya ga ƙasashen yammacin duniya, musamman Amurka. Ta ina za su ɗauki wannan matakin don a gane da gaske suke? Su yanke duk wata hulɗar cinikayya da tattalin arzikin ƙasa da diflomasiya da Amerika da ƙasashen yammacin duniya. In sun yi haka, to sai dai yin hakan yana da wahala. Manya daga cikin ƙasashen Larabawa waɗanda suke da arziki su ne ba za su iya ba. Waɗanda kuma suke ganin cewa duk inda suka yi wa Amerika bore da ƙasashen yammacin duniya, to za a waye gari kujerarsu ta sarakunan yanka za ta girgiza. To kaga in dai za su ƙaunaci kujerarsu, ba za su yi abin da za su saba wa Amerika da 'yan barandanta ba. Don haka kenan matsalolin Isra'ila da abin da suke wa 'yan Falastinu, abin yana da wahala ya kawo ƙarshe a cikin ƙanƙanin lokaci.
Su ma wasu daga cikin mutanen gari sun tofa albarkacin bakin su akan yunkurin na ƙasashen Larabawa.
Ya kamata a ce mutane da suke musulmai sun haɗe kansu a waje ɗaya, sun zama tsintsiya maɗaurin su ɗaya. Duk wanda ya zama unity gaskiya, to wasu ɗaiɗaikun mutane ba su karya shi ba, kuma ba su ci galaba a kansa ba. Kuma kuskuren da suke tun a baya, barin wa'innan mutane su shiga ƙasashensu Da ƙarfin iko da cin moriyar dukiyarsu shine abin da ya fara ba su matsala a rayuwarsu. Kuma yanzu abin da suka yi shi ma gaskiya ba su yi kuskure ba, tunda har yanzu lokaci bai ƙure musu ba, za su iya zama su haɗa kansu don su dawo da martaba addininmu na Musulunci.
Gaskiya tun farko, tun kafin abin ya ƙarfi haka, ya kamata a ce sun yi magana. Saboda kaga shi musulmi a ɗan uwan musulmi ne. Kuma zan ce duka tushe ɗaya ne, tunda duka Larabawa ne.
Wasu mutane kenan da suka bayyana ra'ayinsu dangane da wani taro da ƙasashen Laraba suka gudanar akan makomar mutanen Gaza da Isra'ila ke zalunta. Rasha da Ukraine sun kammala tattaunawa kan zaman lafiya zagaye na uku a birnin Istanbul, inda suka amince akan musayar fursunoni masu yawa. Sai dai kuma sun gaza cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. A tattaunawa da ta wakana a fadar Ciragan da Istanbul ƙarƙashin jagorancin mai taimakawa shugaban Rasha kan harkokin tsaro Vladimir Medinsky da shugaban majalisar tsaro ta Ukraine Rustem Umerov. Ƙasashen biyu sun amince da musayar fursunonin yaƙi 1,200 kowannensu, yayin da kuma Rasha ta yi alƙawarin ƙara mayarwa da Ukraine gawawwakin sojojinta fiye da 3,000. Ƙasar Ukraine ta matsa lamba kan kiran wani taron koli da zai haɗar da shugabannin Ukraine da shugaban Ukraine Zelensky da Putin na Rasha da Erdogan na Turkiyya da kuma Trump na Amurka nan ya zuwa ƙarshen watan Agusta. Haka kuma ya kawo shawarar samar da yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi musamman domin dakatar da hare-haren gine-gine kan fararen hula. A ranar Laraba ne matasa masu rajin magance matsalar yanayi suka yi bikin murna a daidai lokacin da Kotun Ƙolin Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da wani matsayi mai muhimmanci cewar ƙasashen za su iya ƙin bin doka ta duniya muddin ta gaza ɗaukar mataki kan kare doron ƙasa daga illar yanayi. Haka kuma mataki na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa ƙasashen da abin ya shafa ka iya cin gajiyar haƙƙin karɓar diyya kan saɓawar da aka yi musu. Masu rajin magance matsalolin sauyin yanayi sun bayyana jin daɗinsu akan mataki na kotun duniyar akan nauyin da ke kan ƙasashe na magance matsalolin yanayi da kuma hukuncin da za su iya fuskanta akan ƙin ɗaukar mataki. Matasan masu rajin magance sauyin yanayi da suka shafe sa'o'i 2 suna bikin murnar matakin sun lura tare da bayyana farin cikinsu akan hukuncin kotun. Sabon rikici ya sake kunno kai tsakanin sojojin Thailand da na Cambodia a yankin iyakar ƙasashen biyu, inda kowane ɓangare ke zargin ɗayan da fara buɗe wuta. Ministan tsaro na Thailand ya ce rikicin ya yi sanadiyar mutuwar soja guda ɗaya da farar hula 11. Ya ƙara da cewa wajen mutane 35 ne rikicin ya shafa. Rikicin dai ya samo asali ne bayan Thailand ta kori jakadan Cambodia daga ƙasar ta tare da janye nata jakadan daga babban birnin ƙasar ta Cambodia. Thailand ta bayyana cewa wasu sabbin nakiyoyi da aka dasa a yankin sun jikkata ɗaya daga cikin sojojinta, sai dai gwamnatin Cambodia ta musanta zargin cewa tana dasa sabbin nakiyoyi a yankin. Rikicin tsakanin ƙasashen biyu da ke da maƙwabtaka da juna ya fara kamari ne tun a watan Mayu, inda lokaci zuwa lokaci ake samun saɓani tsakanin sojojinsu. To yanzu kuma wakilinmu na harkokin wasanni Mubarak Ibrahim Mandawari ya shirya tsaf domin kawo mana yadda take kasancewa a fagen na wasanni.
Idan muka fara da gasar NPFL ta Najeriya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta tabbatar da ɗaukan Ogenyi a matsayin sabon mai horas da ita. Wannan na zuwa ne bayan da ƙungiyar ta daɗe tana zawarcin mai horaswa. A baya dai Ogenyi shine ya jagoranci dawo da Kano Pillars zuwa ajin NPFL a shekarar 2023. Kafin wannan lokaci kuma Ogenyi shine mataimakin mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United. Rahotanni sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba International ta samu kuɗi da ya tasar ma dalar Amurka miliyan 1.450 daga wasannin da ta fafata a gasar da hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF ke shiryawa. Duk da ɗaukan ɗan wasa Ekitike da Liverpool ta yi, har yanzu ƙungiyar na ci gaba da zawarcin Alexander Isak na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Declan Rice ya bayyana sabon ɗan wasa Madueke a matsayin wanda zai ba wa duniya mamaki. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
To da rahoton Mubarak na wasanni muka kammala labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Kwamitin zartarwa na jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ya amince da naɗin Farfesa Nentawe Yilwatda daga jihar Plateau a matsayin sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Al'ummar Najeriya sun yi tsokaci a kan tsarin karɓa-karɓa a mulkin ƙasar.
Hukumar kula da ingancin abinci da magani ta Najeriya ta buƙaci al'ummar ƙasar da su kasance masu sanar da hukumar bayanan sirri kan duk wani motsi da ba su yarda da shi ba a ƙasashen ƙetare. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar Sudan ta ce ana fuskantar wata gagarumar annobar cutar kwalara a ƙasar. To a madadin wadda ta shirya kuma ta tace labaran, Amina Yahayadin, da kuma dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku. Ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.